I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 14 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman ɓangaren wasannin ƙasashe ko shakka babu. Duk da mun riga mun shiga matakin bankwana da waɗannan wasanni na ƙasashe, inda an riga an shiga mintin ƙarshe ƙwarai da gaske na murza waɗannan wasanni, kuma ana sa ran cewa zuwa ranar Laraba kowa zai dangana sansanin ƙungiyarsa, saboda a ranar Talata nan ne za a karkare bayanai ga baki ɗaya dangane da wasannin ƙasashen, kowa zai nausa kuma sansanin ƙungiyarsa ko shakka babu. Alhajin Allah, akwai bayanai a cikin wannan faifayen bidiyo ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Muna nan dai muna lissafi har yanzu. Ana nan ana ta dogon nazari, ni dai can cikin zuciya na haƙura gaskiya. Ba zan ɓoye maka ba, amma tabbas dole ne mu yi bayani kamar da kowa yake bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Fatan yana nan amma ɗan taƙaitacce ne nawa. Yawwa, saboda ni na riga na daɗe da rage tsammanin abin da nake yi akan wannan ƙungiya ta Super Eagles ta Najeriya. Shi yasa ko me zai je zo ba za ka taɓa ganin na fusata ba. Hankali na a kwance ke ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, shirin su na tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamhuriyar Benin a wannan wasa na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Kazalika za mu ɗauraye wasanni da aka murza a nahiyar Turai dangane da waɗannan wasanni na ƙasashe ko shakka babu a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗanda ake shirin fafatawa ma, tun da Cristiano Ronaldo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal duk suna shirin tunkarar wasan da za su fafata na ƙarshe a wannan hutun wasannin ƙasashe kafin na watan Nuwamba a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanan kafin mu nausa nahiyar Turai gabaki ɗaya jerin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske. Akwai bayani kan raunin Martin Odegaard, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Akwai kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Enzo Maresca, duka a cikin wannan faifan bidiyo. Za mu nausa birnin Manchester. Akwai bayanai kan raunin ɗan wasa Lisandro Martinez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, makomar Kobbie Mainoo, kalaman ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United Matheus Cunha a daidai wannan lokaci, har ma da kalaman ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da suka ba da aransa a wannan mataki, wato Marcus Rashford, wanda yake murzale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk za mu dubi waɗannan bayanan a sansanin Manyu, tunda mun yi maganar Rashford ko dole ne mu dira birnin Barcelona ƙwarai da gaske. Magana ce ta raunukan 'yan wasa gabas da yamma, kudu da arewa. Lamine Yamal, ɗan wasa Rafinha, Fermin Lopez, Dani Olmo, har ma da Ferran Torres gabaki ɗaya duk akwai bayani kan raunukar waɗannan jerin 'yan wasa idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Za mu ji kalaman shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas dangane da karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal, har ma da martani da mayar mu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. In muka shiga cikin sansanin Real Madrid, akwai bayanai kan raunukar jerin 'yan wasa Kylian Mbappe, wanda har da kalamansa muna ɗauke da shi ƙwarai da gaske. Akwai bayani kan raunin Dean Huijsen, Trent Alexander-Arnold, Dani Carvajal, har ma da ɗan wasa Franco Mastantuono, duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar, mu warware su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun sanar da kai abin da ake ciki a duniyar ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Ai na gaya maka baka sha dariya ba. Sai karan battan Alhaji Aliyu Salim Huta Gombe da shi da Buhari Lawan. Alhajin Allah, ƴan uwa ne fa, wallahi tallahi ƴan uwa ne. Yawa suna zaune ne kawai sun manta da junansu kawai, kowa ya kama gabansa shikenan. Sai wannan maganar rasuwar da ne ɗaya daga cikin ƴan uwa Alhaji Aliyu Salim Huta shine abin da ya taso da magana. Buhari irin shi ɗan garin sunan, tunda an ce ɗan Gombe ne bari ya masa ta'aziya shikenan fa. Ashe Buhari wai har ɗakin matar Alhaji Aliyu Salim Huta yake zuwa in an ci Barcelona a tafasa masa taliya ce. Billahi lazi ina ga maka. Wallahi tallahi abin nasu ne sai su, amma na gane yanzu dole akwai cin taliya, musamman idan har Barcelona suka ƙara kwafsa wannan kakan. Za mu je jin taliya ɗakin maman Fati, kare da mu insha Allah za mu je. Za mu je ƙwarai da gaske, akwai ci habawa, kai dai ka jira kawai za a haɗu a daidai wannan lokaci. Amma a wannan matakin ƙwarai da gaske dole mu saka wannan shafi albarka, shine kawai abin da za mu ce. Wanda ya tunanin a kafa shafin tun daga mintin farko, Allah ya bashi lada, Allah ya saka da alheri. Da mu da muke ƙoƙari kullun da kullun ana ta safa da marwa, je ka dawo, da duk ba hakura ba. Eh, gaba ɗayan mu muna da Allah ya ƙara danƙon zumunci gaba ɗaya daidai wannan gabar kawai shine fatan mu, shine kaɗai abin da za mu ce. Jiya na yi magana ƙwarai da gaske a faifan bidiyo da na sanya dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars.
Ƙwallon kafar Najeriya ne ai, haba da Allah. Hukuncin ma kafin a yanke za mu ga maka me za a yanke a kai. Za ka yi tunanin kamar ba mu san me ake a gasar ba. Na ga muku dama za a ɗauki wasannin Kano Pillars a gida. Kaga yanzu an ci tarar su naira miliyan 9.7 saboda Allah, naira miliyan 9,750,000 aka ci taron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Dama na riga na faɗa. Shi yasa hukunci, shi yasa kaga ba za a tsaya ai maganar shi alƙalin wasan ne hukuncinsa ba. Kowa ya manta da maganar alƙalin wasan ba. Za a yi maganar kawai yadda za a hukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ne. An yi amfani da wannan abin an rufe alƙalin wasa gabaki ɗaya fita a cikin lissafin. Yanzu kana magana za ce maka alƙalin wasa yana can yana ta kansa ne. Saboda ai magoya baya sun bi shi da ƙyar a ƙwace shi. To kaga asararwa Kano Pillars, magoya bayan ta da suka yi wannan abin duk asara ne a gare su. Kuma an zabtare musu maki 3 da ƙwallaye 3. Ga duka ga tsinka jaka. An kwashe musu maki 3, an kwashe musu ƙwallaye 3, suna mataki na 15 a teburin gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. An ci taron su naira miliyan 9,750,000. Bayan nan kuma an ɗauke wasanninsu a gida aƙalla wasanni 10. Sai dai idan ƙungiyar ta ba da bayani a hukumance kuma ta ba da dalilai masu ƙarfi na cewa ta inganta yanayin tsaro a wannan filin wasa nata na Sani Abacha da ke ƙofar mata a jihar Kano. Shine kawai abin da aka ga musu. Abin da rahoton na fito kenan daga shalkutar hukumar ƙwallon kafa ta wato gasar cin kofin NPFL ɗin ta Najeriya. Abin da suka fidda kenan. Ba ma ɓata lokaci na ga maka. Abin yana faruwa irin wannan dama suke zama su ɗauko dokokinsu da tsare-tsarensu su fito su ji bayani daga bakin alƙalin wasa su kuma rubuta hukunce-hukuncen dangane da wannan rahoto da ya bayar. Kaga kuma sun fitar da wannan rahoto a sanyin safiyar Litinin ma ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu dan Allah wai asara. Da kun ƙyale shi an tashi a wasan, kowa ya tafi gida. Da yanzu zance ake ne shi alƙalin wasan an dakatar da shi, watakila ya koma gasa mai daraja ta 3 a Najeriya, ko kuma an san yadda za a yi da shi. Amma yanzu duk an manta da zancen alƙalin wasa. Ana denan ana jiran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kano Pillars ta kashin kuɗaɗe masu nauyi miliyan 9,750 ta dan kasuwar wato hukumar shirya gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Su ne za su biya duk waɗannan dokokin da ana cewa sun karya kaza, sun yi kaza, an ci taron su miliyan 1 nan, miliyan 1 can, miliyan 2 ana, duk za su warware waɗannan lissafin gaba ɗaya kafin kuma a zo a karkare a lissafin yanayin filin wasan sai da zai kasance. Amma asara kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kano Pillars ta riga ta tafka sha wannan matakin. Dadi Kano Pillars ne su ne suke kare mana mutuncin mu a arewacin Najeriya. Amma yanzu abin sai a hankali gaskiya. Abin sai a hankali. Ni abin da yake mun ciwo kenan a cikin zuciyana. Na ga wani ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar na cewa abin da magoya bayan Kano Pillars suka sun yi daidai. Wannan ba daidai ba ne, a ko ina ne ba daidai ba ne in ga maka. A ko ina ne, ko a ina ne kai, ko a filin ƙwallon angunku ne kuka bi alƙalin wasa saboda ya muku abin da ba shi ba ne, to ba ku daidai ba gaskiya. Ba ku daidai ba. Duk da a nan babu wani doka, ba tsare-tsare, babu wani abu, iyakaci da ya kamata ku masa magana ne kawai saboda ya gyara. Amma babu inda aka rubuta to in dai har faɗa za a ƙwallon da yaƙi, ina amfanin buga ƙwallon? To gobe da wa za ka buga? Gobe wa zai maka alƙalancin wasan in kakar wannan? Babu aiki. To shine lissafi. Kowa tsoron zuwa gidan gari ce. Shine matsalar. Kai dai Allah ya sauke kawai. Mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, wacce take shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Benin da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a birnin Uyo da jihar Akwa Ibom a daidai wannan lokaci. Super Eagles ta Najeriya an bar magoya bayanta da lissafi, ina ɗaya daga cikin su. Duk da lissafin na bai zurfi ba, dan na gane ni in lissafin na shiga zurfi sai in ruɗe. Dan haka lissafin kaɗan kaɗan nake yau ba. In na karɓi bayanai daga wasu wurare sai dan haɗa da ɗan nawa sai in ƙara. Sai kaga na ƙara samun ƙarin bayani dangane da abin da ake ciki a halin yanzu dangane da tikitin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya na dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kamaru sun tashi babu ƙwallo a raga karawarsa da ƙasar Angola, wanda wannan ya tabbatar da cewa yanzu haka ƙungiyar ta ƙasar Kamaru ta makale a matakin maki 15 tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Burkina Faso, wanda ƙasar Kamaru tana da ƙwallaye 9 ne a halin yanzu, ita ko ƙasar Burkina Faso tana da ƙwallaye 6 kamar yadda bayanai suka tabbatar. La'akari da wannan lissafin, dole ne Super Eagles ta Najeriya ta zira ƙwallaye 4 karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Benin, wanda hakan zai kai ta lissafin ƙarin ƙwallaye da za ta samu har ta kai matakin ƙwallo 7 a jadawalin teburi na gasar cin kofin, wato neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Ko kuma su dako su jira karawar ƙasar Jamhuriyar Congo. Idan har Jamhuriyar Congo ta yi rashin nasara ko kuma ta yi kunnen doki, ya zama da cewa dai ta ɓarar da maki, to hakan zai ba da dama wa Super Eagles ta Najeriya ta shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko waɗanda ake tunanin za su dangana ƙasar Amurka domin tunkarar wasannin kwab ɗaya na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Tunda kamar da muka kwana biyu muna bayani, Ƙungiyoyin tara ne za su samu daga rukunai, ana buƙatar ƙarin ƙungiya guda ɗaya tak wacce za ta cike waɗannan ƙungiyoyi 10. Kuma a wannan wasa na kwab ɗaya da za a murza shine abin da zai taimaka a samu wannan ƙarin ƙungiya guda. To Najeriya tana iya samun wannan tikiti ƙwarai da gaske idan haka ya faru. Za ta zarce ƙasar Nijar a cikin wannan jadawali wanda yanzu haka tana da wato ƙwallaye kwanci, tana da ƙwallo ɗaya ne ta lissafin da yake teburi, kuma tana da maki 15 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ba ma sai mun yi dakon karawar ƙasar Rwanda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Afirka ta Kudu ba. Ba ruwanmu da wannan idan har lissafin ya tafi ta hanyar da muke buƙata, wato ita ƙasar wa Jamhuriyar Congo kenan ta fafata wasan ta ba tare da ta zira ƙwallo ko kuma ta yi nasara ko wato ta samu maki a wannan kara ba gabaki ɗaya. Hakan zai ba mu dama mu zarce ƙasar Nijar mu shiga cikin wannan mataki na maki 15 mu ɗin ma tare da wato tsallakewa zuwa zagayen wannan wasanni kwab ɗaya a wannan teburi na gasar cin kofin wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya kai. Shi yasa nake maka lissafin dogo ne, ana tafiya ne za ka ƙara ruɗewa. Yanzu dai abin da muke buƙata kawai shine nasara karawanmu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Benin, wanda watakila sai mun buƙaci waɗannan ƙwallaye huɗu kafin mu samu nasarar samun wannan gurbi na fafata wasannin kwab ɗaya. Nace da Gernot Rohr ɗin ne za mu ci ƙwallo huɗu. Maganan gaskiya, mu ga kanmu gaskiya ne, ba wani maganan ɓoye-ɓoye. Wannan mu muke magana tsakaninmu. Yaƙin yanzu an wuce matakin yaƙi ɗan zamba, ka gane, an koma matakin yadda za a samu mafita kawai. Gernot Rohr mai horaswa ne wanda ya san ciki da bai na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Najeriya ma karan kanta, shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya ba wanda bai aiki da shi ba a cikin su. Ina ga maka, ina ga lokacin da ya tafi Mr. Melvin Amaju Pinnick shine shugaban hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, lokacin Alhaji Ibrahim Gusau bai zo ba tukuna, amma dai ya san da yawa daga cikin su. Dama yawanci sauyin shugaban ake samu, sauran ma'aikatan duk suna nan. To ya riga ya san mu ciki da bai, kuma dama shi Gernot Rohr mun riga mun san shi, mu ma wasanni da ƙungiyarsa take buga ana buga wata haram ball ne kawai. Ka san an ce maka haram ball ba ƙwallon zamani ba kenan, shi za su yi ta haɗaka kawai za a yi ta buga, na ga maka za a yi ta buga gargajiya ne kawai har sai an samu saka. To shi haka yake ro haka zai ci ku ba ruwansa wallahi. Haka yana zaune a bakin layi na gama, a ba haka suka duke mu wasan farkon da aka buga ba, a to shine dai haka suka duke mu. Kuma shine abin da yasa kullun zaka ji na ƙara ta babu wata takarda ko wata doka da aka wallafa tun da aka fara ƙwallo na cewa ga ainihin salon da za a wajen taka wasa. Kowa na da daman da zai iya buga abin da ya ga dama, kuma shine abin da Gernot Rohr yake a daidai wannan lokaci. To kuma na cikin tashin hankali gaskiya wannan wasa da za mu murza da ƙasar Jamhuriyar Benin, da muna buƙatar sakamakon ruwa a jallo gaskiya. Muna buƙatar sakamakon ruwa a jallo, kuma sakamakon ma mai nauyi bisa ga dukkan alamu. Na ce to shikenan, tunda muna ta magana da za mu ci ƙwallo, ai muna da su Tolun Arokodare, muna da Victor Osimhen, ga dan wasa Moses Simon na Super Eagles ta Najeriya din, ga Samuel Chukwueze, duk suna nan, duk da an dakatar da dan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta Ademola Lookman bai ba baya nan, amma akwai ɗan ƙwallo isassu na gaba, ga Akor Adams din na shi ma ana ta zuga shi, shi ma yaron bayan ƙwallon da ya zira wasan da Super Eagles ta Najeriya ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Lesotho. Amma kuma ɓangaren tsaron bayan mu fa ai mun manta akwai gwaskan ai Stanley Nwabali ba, Stanley Nwabali yana nan ai. A Stanley Nwabali yana nan. Ai na ga maka ban dashi shiga tashin hankali ba sai da na ga wai a wasanni tara da muka fafata, ko in ce a wasanni wato takwas da muka fafata, ko in ce tara ne, tara ne yanzu tunda an shiga wasanni zagaye na ƙarshe, kuma dama rukunin ƙungiyoyin guda shida ne, kaga za mu buga da biyar kenan. To mun buga wasanni da biyar a ciki gida da waje, ɗaya ne kaɗai ya rage mana, wasa tara kenan. To a wasanni tara nan da aka fafata, alhajin Allah, Super Eagles ta Najeriya an zira mata ƙwallo a wasanni takwas, wanda an zira mata ƙwallo kenan a ƙwallaye takwas a cikin waɗannan wasanni tara. Wallahi tallahi da ka gani ka san kawai akwai matsala ɓangaren tsare bayan mun nan. A wasa takwas, a wasa tara ka an ci mu ƙwallo takwas, gaskiya akwai matsala. Dole sai mun inganta wannan ɓangaren. Amma nace da Stanley Nwabali ta ya za a mu inganta wannan ɓangaren shine inda abin ya dame ni. Yanzu fa mai horaswa Eric Chelle yana buƙatar sakamako ne da zai ba da bayani na cewar ya iso sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. 'Yan wasan ma dama ne a gare su na ganin sai share mana hawayen takaici tun daga shekara ta 2022 zuwa yanzu. Mun je mun rasa tikitin gasar cin kofin duniya. Mun kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka an doke mu. Yanzu gashi muna ƙoƙarin rasa wannan tikiti kuma to lokaci ne da 'yan wasa ya kamata su sake jiki su baza capacity kawai. Ƙwallo muke buƙatar a buga zunzurutunta a wannan kara kuma mu samu sakamako. Billahi lazi, rashin mai da hankalin Stanley Nwabali da sake jikinsa shine matsalar.
Ina ga Khalid ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yana tambaya wani mai tsaron raga ne, wani mai tsaron raga ne wai shekarar sa 17, ɗansa shekarar sa 19. Maduka Okoye bana ka bincika ka gani, ba Maduka Okoye ba, ka afon wancan wanda ya ƙoƙari a karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta, menene sunan ƙungiyar sa ne Michael, lokacin Ronaldo yana Man U ba. Wallahi kaga na manta sunansa, ba Maduka, Francis Uzoho. Francis Uzoho shine sunan wannan mai tsaron raga, ka bincika za ka gani. Shekararsa shi 17 lokacin, yaron sa kuma shekararsa 19. A radon Allah kuwa. A to ai baka komai ban baka zo Najeriya ba, bai kamar ma ƙasar. To Maduka bai mai Maduka Okoye shi an dakatar da shi saboda caca da yi akan wasanni, shi sayar da wasa yake. Kaci mai tsaron ragan ba sayar da wasa, sayar da wasa yake shi kuma. Billahi lazi da ga maka, shi an dakatar da shi saboda sayar da wasa. Francis Uzoho kuma shirme ne, ka sani. Shi yasa Stanley Nwabali ya zo saka jikinsa yake iskancin da ya ga dama, saboda ya san babu wanda zai iya taka tare da shi. Na ga mun samu wani mai tsaron raga wai shine Onanan Najeriya. Kai ka manta wannan Onanan shiririta ne. Muna magana da Isa Muhammad dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Generation Foot, ya ce ya kalli Onana na ya gani ci masa a'a dan Allah ya rabani da Onana. Haba me zan yi da Onana kuma? Onana a'a kai da Allah haba Onana. Ai na ga maka na Najeriya na ma idan ka kalli shi shiririta ne. Lokaci ya riga yi ne kawai. Yanda yanzu muka fara kawo yara cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, lokaci da ya kamata mu ka sabon matashin mai tsaron raga, magana ta gaskiya. Mu je mu duba wani mai ɗan sauƙin kuɗi, ka gane ai, mu ɗauko shi kawai mu kawo. Yanda mun kawo ɗan wasa mai na baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ɗan Kaduna nan mai sunansa Benjamin Frederick, wanda shi ma ya kamata ya fara wannan kara duk shi da Calvin Ogelumbo Basi ne kamata su tsare baya ta tsakiya wa Super Eagles ta Najeriya a wannan wasa. Inda muka kawo shi, muka kawo su Akor Adams ɗin nan, matasan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru, abin da ya kamata muke da su Tolun Arokodare duk sun shigo, ba wani shekaru suka ja ba. Haka ya kamata mu je mu samu wani mai tsaron raga matashi wanda zai zo ya tsare mana raga cikin kwanciyar hankali kuma yana neman yin suna a Najeriya. Ba mu taro 'yan iska ba irin su Nwabali. Wallahi Nwabali ɗan iska ne, na ƙara bara ma. Wato duk wanda in ka san shi ka ga masa ka ce na ce shi ɗan iska ne, kuma zan ko a kan idansa zan ga masa ce shi mutumin banza ne. To yanzu dai damar mu a hannunmu, tunda muna da dama muke guda biyu, muna iya lashe rukuni idan lissafin ya tafi mana, muna iya karewa a mataki na biyu kuma mu shiga cikin jerin kungiyoyi da za su tunkari wasannin kwaf ɗaya domin tunkarar wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026. Allah ya ba mu sa'a, Allah ka shiga lamarinmu. Eh Allah mun tuba kafin mu, Allah ka shiga lamarinmu. Yawa sai mun yi addu'a gaskiya, sai mun yi addu'a. Yawa Allah dai ya ba mu sa'a, Allah kuma ya rufa mana asiri. Yawa takaicin da zai shiga zuciyarmu idan mun rasa wannan tikiti, Allah kai kaɗan kasa shi, Allah ka kiyaye mu daga wannan takaici. Shine kawai fatan mu na ga maka. Wala addu'a ne kawai yanzu abin da zai rufa Super Eagles ta Najeriya asiri. Allah dai ya ba mu sa'a, shine kawai abin da zai ce. Duk abin da ya faru da ni na ga muku raina ba zai ɓaci da yawa ba insha Allah. Zai ɓaci kan dan rasa tikitin gasar cin kofin duniya ba ƙaramin abu ba ne, amma insha Allah ba zai ɓaci da yawa ba. Amma fatar mu shine Allah an sha addu'an mu mu samu wannan tikiti, Allah kuma ya rufa mana asiri. Mu dangana nahiyar Turai mu ji yadda wasu wasanni suka gudana ƙwarai da gaske, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kosovo ta samu nasarar doke ƙasar Sweden a wasa da suka fa. Na gaya maka Victor Gyökeres da shi da ɗan wasa Alexander Isak ba kanta, wallahi wallahi ba kanta. Isak ana zaune zaman lafiya ka tashi ka bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su Newcastle United. Ko da yake yayi wuri a ce a fara wannan bayanin gaskiya, yayi wuri, amma wallahi shi ma baya gane ko bai ba abin da yake ganewa. Gyökeres kan dai dama da sauƙi tuntuni na ga mu bai. Ni ina Yusuf ne ma sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kan za a dawo ai. Za a dawo amma kusa a dawo kware ku da gaske. Amma dai ka duba bai ƙasar Sweden da Isak da shi da dan wasa Victor Gyökeres suke kasan teburin rukunin su na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Haba alajin Allah. Gaskiya an samu damuwa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Iceland 2-2 suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, inda Christopher Nkunku da shi da Jean Philippe Mateta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace suka zira ƙwallaye. Kasan da na ga ƙasar Faransa nan na ga Nkunku ya zira ƙwallo, sai da na koma na tambayi wani wanda muke zaune tare da shi. Na ce masa wai ni kan ina Christopher Nkunku yake, wallahi na manta ya je AC Milan. Yace min ai na AC Milan. Nace tab ina buga wasanni kenan shi yasa aka kira shi a ƙasar Faransa. Yace ga alama ka gani inda ka ga ci ƙwallo a nan wurin. Billahi lazi Christopher Nkunku da shi da Jean Philippe Mateta, wanda wani na yana ba da bayani na cewa ko me zaka a rayuwa kada ka kura. Jean Philippe Mateta ba a tashi kiransa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa na farko ba sai dai kai shekara 28. Wallahi sai dai kai 28. Kaga kuma yanzu har yana buga ƙungiyar cikin kwanciyar hankali. Ga ƙasar Jamus ita kuma dan wasan gaba da Newcastle United sabo wato Nick Woltemade ya ci gaba da taɓa zare a kwanakin baya bayan nan, inda ya zira ƙwallon ɗaya tak da ta tabbatar da cewar ƙasar ta Jamus ta doke Northern Ireland da ci tak mai ban haushi a wannan wasa da suka fafata. Ranar Talatan nan Tabbas akwai karawar ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Hungary ƙarfe 7:45. Ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci za ta karɓa kuncin Bulgaria, yayin da Latvia za ta ɓarje gumi da ƙasar Ingila. Duka dai jerin wasannin ƙasashe da za a murza a ranar Talata nan domin ganin cewar an karkare wasannin ƙasashe a wannan karan, kafin kuma mai dakon hutun wasanni na ƙasashe na ƙarshe a wannan shekara ta 2025 a watan Nuwamba. Daga nan kuma Disamba ƙwallo ne, Janairu ƙwallo ne, Fabrairu ƙwallo ne, sai watan Maris. Muna da wata 3 da za a shafe kawai karan batta ake tsakanin jerin ƙungiyoyi a nahiyar Turai ko shakka babu. Eh, Allah kai mu lokaci shine fatan mu, amma dai a wannan mataki ƙwarai da gaske Barhamu Nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal birnin London. Bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun tabbatar da cewa kaftin ɗin ƙungiyar ɗan wasa Martin Odegaard zai ci gaba da jinya a cikin sansanin ƙungiyar har zuwa bayan hutun wasannin ƙasashe na watan Nuwamba, kafin ya ci gaba da murza wasanni wannan ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewa Martin Odegaard zai rasa wasanni 9 nan gaba a jere wa ƙungiyarsa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙasarsa ta Norway, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Nace to ai ba maganin buga hankali ai, ko akwai? Tun daga ɗan wasa Ebere Eze, ga Mikel Merino wanda duk wannan shekara ta 2025 din babu ɗan wasan da ya kashe zura ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Duk suna nan, suna iya cike gurbin sa. Amma na ga maka Allah na so a ce ka gane dan wasa Ebere Eze da shi da Martin Odegaard sun buga wasa wa Arsenal, su samu wata karamar ƙungiya, ka gane ai, su musu wani cin gurguzu, ina ga maka su wargaza musu lissafi. Joker sai ya ga kwallaye har sai ya ce baya so. Ka san akwai wani atakan dan an saka maka in ka iya raba ƙwallo ka bashi ka bashi ka bashi sai ya koma baka haƙuri. Kamar wani gayi da mun kani na yana bani labari, wai suna ƙwallo a unguwarmu, sun je suna ƙwallo sai zo ya korafi, ya ga ɗaya daga cikin su wanda yaron ya iya ƙwallo su, sai ce masa wai ba sa bashi ƙwallo. Yace to shikenan. Ai na ga maka da suka hau bashi kwallaye, ya ce shi da kansa ya zo ce musu su yi haƙuri ya isa haka dan bala'i na kuma bai ci ko ba. To abin da na so ai wa Jokeris kenan, a masa ɗure, ka gane, a magani ya abin zai kasance, a haɗa masa irin damammakin da yake so, waɗanda baya so, waɗanda baya so duka a haɗa masa gabaki a danka masa su, a ce ka je ka riƙe mu ga yadda zaka ji su. Dan wallahi na ga maka Odegaard ya dawo da zafin sa, kuma ya dawo ne a lokacin da kewar buga ƙwallo, saboda shi da kansa ya furta cewa ya rasa abu da yawa a wannan kakan, dan haka yana so ya mai da martani a daidai lokacin da ya samu mintunan taka leda. Kalli karawa da Olympiacos yadda ya dinga raba kwallaye kamar ba gobe a wannan wasan. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United din ma da ya samu rauni kusan hakan aka fara. Kuma sun fara fahimtar kansu shi da Ebere Eze wajen tunkarar irin waɗannan ƙungiyoyi. Alhajin Allah, rashin Martin Odegaard takaici ne ni a gare ni. Na ma gaya maka ni dai na ji haushi da ya zama na cewa wai a wannan mintin dan wasan zai yi jinya har zuwa bayan hutun wasannin ƙasashe na watan Nuwamba. Kuma yanzu Arsenal wasannin da ke gaban su wasanni masu ɗumin 'yan takaitattu ne kawai. Dan sun buga da Man U, sun buga da City, sun buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Yanzu haka abin da ya rage musu Chelsea ne kawai da Tottenham, wasannin hamayya na birnin London ne gabaki ɗaya. Kuma kamar ba za su buga da su ba sai watan Disamba ta yi nisa ba. Wala duk ƙananan za su dinga kama kawai suna murƙushe suna murƙushe su. Yanzu ne lokacin da Arteta ya kamata ya dage ƙungiyarsa kawai ta ci gaba da ɗiban maki. Ko da Odegaard ko babu shi, ya kamata su ɗebi maki a cikin irin waɗannan wasanni a wato gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma na ji takaicin wannan rahoto na ga maka. Wala na so a ce Odegaard ya buga ta da shi da Ezen nan su samu wani minti 90 tare a filin wasa, su wargaza wasu lissafi da ga maka. Wallahi tallahi sai ka ji yadda lissafi zai kasance kawai a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Martin Odegaard, captain ɗin ƙungiyar ta Arsenal, tun da yanzu yana ɗakin jinya. Sai dai mu jira mu ga dawowarsa, duba da cewa a kwanakin baya bayan nan raunin ba sa yi masa adalci ko na minti guda gaskiya. Wasanni 3 a jere kenan a gasar ajin Premier ana sauya shi, wasannin da Arsenal suka fafata da suka gabata gaba ki. Za mu jira mu gani, bari ya dawo, zai dawo insha Allah, zai dawo, zai dawo. Mu dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci, wanda ita kuma mai horas da ita Enzo Maresca shine gana da manema labarai a daidai lokacin da ake shirin dawowa daga hutun wasannin ƙasashe. Kwarai da gaske ya bayyana cewa lokacin da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG lokaci ne da mutane a duniya gabaki ɗaya ya zama na cewa sun mai da hankalinsu kan wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, na cewar ita ce ƙungiyar da ta fi cancanta ko in ce ta fi damar lashe wannan kofi, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin Enzo Maresca. Yake amma su duk wannan bai dame su ba, sun yi abin da ya dace, sun samu nasarar girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Club World Cup. Kuma wannan ƙoƙari da suka yi ba shine ke nufin a kullum idan ya tashi daga bacci zai dinga tunanin waɗannan kofuna da suka lashe a hanyar sa na dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba. Ya ce ko da wasa Yace baya tashi yana tunanin wannan abin ko kuma wani kofi da ƙungiyar su lashe. Duk da shi da kansa ya bayyana cewa ya zaunar da 'yan wasansa, ya gamsar da su cewar ƙwarai daga sai kakar da ta gabata lashe gasar cin kofin Conference yana da matuƙar muhimmanci ga wannan ƙungiya, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yace dai yanzu baka Conference, gasar zakaru kuke, babu Club World Cup a ƙarshen wannan shekarar, gasar cin kofin duniya za a fafata na ƙasashe, don haka wasanni a gasar ajin Premier, gasar Carabao da FA shine damuwar mu a daidai wannan lokaci da gasar cin kofin zakaru. Na dubi wasannin gaba da Chelsea take da su, na ga suna da Nottingham Forest, suna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax, ga Sunderland, ga Wolves, Tottenham, Qarabag a gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wolves a gasar cin kofin Carabao da Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yasa ka ji na faɗi Wolves guda biyu. To amma waɗannan wasannin wasanni da ya kamata kai tsammanin tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea za ta yi nasara a cikin su. Nottingham Forest ne ba, Ajax ne ba, Sunderland da Man U ma sun doke su. Ga Wolves wanda a wannan kakar gwagwarmaya kawai suka tasa a gaba. Ga Tottenham har yanzu dai bainahu wa bainaha. Ga Qarabag nan a gasar cin kofin zakaru taka ya kamata. Ga Wolves ɗin kuma duk a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Haɓa da Allah. Wasanni ne masu sauƙi da Allah da Annabi. Ba ma tsammanin wani abu saɓanin nasara a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea daga wajen mai horaswa Enzo Maresca na wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Shine kawai bayanin. Na ga ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a comment section yana tambaya wai shin ina Mykhailo Mudryk? Mudryk ai tun da ya ɗan sha wasu abubuwa ina ga maka aka dakatar da shi har yanzu bai dawo ba. Kuma kamar ma ana zancen dakatarwar sai nan da shekara 5 da zai dace gaba da taka wasa. Ka san shi matsala aka samu. Ya yi amfani da wannan ƙwaya ne na ƙara kuzari a wajen da ba laifi ba ne. Ya tashi da ƙasar Ingila aka gwada shi aka same shi yana ɗauke da wannan abun. Ba shi da wani uzurin da zai bari ya tsallake wallahi. Ba shi da shi. Ya riga saka kansa a rami ya binne kansa shi kenan. To shi yasa ka ji ma an yi shiru da zancensa ya ɓata gabaki ɗaya. Ya ma ɓata ba wanda ma san ina yake yanzu, yana nan dai a tsakani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Amma shiru saboda wannan bayani na ya fito na cewa tabbas an gwada shi kuma an ga yana ɗauke da ƙwayan ƙarin kuzari a jikinsa a wannan lokacin. An riga an dakatar da shi kuma sai abin da aka gani a daidai wannan gabar. Allah ya kyauta lamarin ɗan wasa wato Mykhailo Mudryk na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, tsohon lamba 10. Kaga rigar sa ma yanzu ita ce ta kulfa ba ai. To goman ai an ƙwace ta saboda ba amfanin ka ba ɗan ƙwaya lamba 10 ai kuma baya buga maka wasa. A to da a ce ƙwayar ma tana filin wasa ne yana aiki da ita, zuwa ba ba nan ka sai ɗauki riga ba ma'aikaci sanya. Don kulfa ma kan ma'aikaci ne na buga a jarida makwa. A to shine dai. Bara mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ɗan ƙwayan nata Mykhailo Mudryk a daidai wannan lokaci. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kaga yanzu an fara shiga lissafin dawowa fafata wasanni na ƙungiyoyi. Na gaya maka 'yan manyu har sun fara da mu matakin lissafe lissafe. Nace wallahi tallahi ni ban ma sanya akwai da ke Amorim ɗan ƙasar mu ne bayan da niyya. Ba dole in goyi bayan sa. Mu dai babu yadda za a yi zama da cewa akwai ɗan ƙasar mu a wuri ba za mu goyi bayan sa ba. Yawa. Za mu ga maka gaskiya akan sa fa, amma za mu san hanyoyin da za mu bi domin ganin cewa mun kare shi. Shi yasa Gambo Mari idan kira na waya ma ke mu yake kawai a kore shi kawai. Yadda ka san ni ne ma na kashi aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Gambo Mari zai ce kawai ya tafi. Shine damuwarsa. To yanzu dai magana ta gaskiya shine ita ƙwallon ƙafa kamar da nake faɗa ko da yaushe zance ne na maganar sakamakon wasanni gaskiya. Duk ana ta lissafin su ne a saman teburin tsammanin ƙwallo da ya kamata su zira, su ne a saman teburin kai ƙwallo akwatin yanayin 18 har-haren zira ƙwallo, duk ba shi ba ne gabaki ɗaya yanzu. Magana ta domin Allah shine dole ne wannan a ɗauke shi a mai da shi sakamakon wasanni. Teburi guda ɗaya da yake da nasaba a wannan gasa na cin kofin Premier shine ainihin teburi na jadawalin ƙungiyoyi na yawan maki a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Me ke saka ka a mataki mai kyau wannan teburin? Sakamakon wasanni. Shine abin da yanzu haka mai horaswa Ruben Amorim yake buƙata a wannan kakar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Naka ɗan wasa Matheus Cunha yana ta bayani. Shi da kansa ma a bayanin da ya bayyana cewa ya kamata a daidai wannan lokaci ya shiga matakin taka rawa na yanzu yanzu ya kasa sakamakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din cikin hanzari saboda matakin da ƙungiyar take a halin yanzu. Kuma shi sabon ɗan wasa ne da aka ce faro domin ya zo wannan ƙungiya ya tallafa ƙungiyar ta inganta sakamakon wasanninta kamar da shi da kansa Matheus Cunha ya tabbatar. Yace to ai kaga tun da kai ka faɗa ba za mu ce maka kuma ba, sai dai mu zuba maka ido mu ga shin za ka zo kan kankan da ba'asin da ka bayar ko kuma yaya ne abin zai kasance. Ban sani ko ka fahimci lissafin. Wani lokacin dan kwalle magana da kansa sai ka ƙyale shi, sai ka zuba mai ido ka ga shin yaya ne abin zai kasance. To ba'asin kunya kenan dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda na gana ta tafka muhawara kan yan wasan da suka fi taka rawa sabbi da aka ce faro su daga farkon wannan kakan wasan zuwa wannan lokacin.
Duk ban ga suna maganar Bryan Mbeumo ba. Bryan Mbeumo shine ɗan ƙwallon da a manyuka zan ɗauke shi in ce maka tabbas har ya zuwa yanzu gaskiya babu kamar sa. Duk da bisa ga dukkan alamu wannan Senne Lammens mai tsare raga wanda ya taka rawa wa Manchester United kawa da Sunderland yana iya shiga wannan lissafin in har ya samu wasanni da dama idan ya buga kuma ya ci gaba da taka irin wannan rawa. Amma ya zuwa yanzu Mbeumo ne gaskiya. Gaskiya Mbeumo ne ko a gasar ajin Premier ma zaka saka shi a cikin 'yan wasa biyar wanda suka fi taka rawa ko uku ma na farko wanda suka fi taka rawa a wannan kakar gaskiya. Mbeumo ɗan ƙwallo ne yayi. Namu ne sosai ma ɗan Afirka ne namu kuma kaga yana ƙoƙari gaskiya. Dole mu jingina masa 100% ko shakka babu. Eh sosai kuma kaga ustaz ne. In ƙwarai ku da gaske kaga abin ya ma yi masa yawa shi ka. Gashi ustaz ga ɗan Afirka ga namu shi kaɗai tuka. Wallahi da irin askin sa manya zai kwanan nan ai. Bari ka gani ko shi ko aibi za mu samu shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United mai wa ɗaya daga cikin su askin. Tunda su ne suke da ɗan haske. Da a ce Muhammad Mu'azzam bayana da haske ka ga shi za mu ce kawai shikenan. Hankali ma a kwance na gaya maka. Lisandro Martinez ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin an bayyana cewa yana kan hanyar sa ta dawowa sansanin atisayen ƙungiyar ta Manchester United, zai shiga cikin tawagar farko su kama atisaye a wannan makon da muka shiga. Nan ne za a shiga wannan atisaye tare da shi gabaki ɗaya. An bayyana cewar Martinez yana harin dawowa a wasa da manyan za ta murza karawa da Brighton ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin da yake hari kenan ɗaya daga cikin waɗannan wasanni guda biyu yake so ya tashi ma a ci gaba da taka tare da shi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace ka san Lisandro duk lokacin da fa ya dawo ya hau taka wasa wa Manchester United sai kaga bambanci. Wallahi na ga maka. Amma yanzu tunda mun na kwana biyu ina bayani akan sa, mu jira kawai ya dawo. Mu jira dawowar sakarawa da Brighton ko ƙungiyar ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ga Kobbie Mainoo shi ma a daidai wannan lokaci an tabbatar da cewa dan wasa ne shi wanda baya ba da wata matsala ko na minti guda mai horaswa Ruben Amorim a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Lissafin sa guda ɗaya shine kawai aiki yake tukuru, yana yaƙin samun gurbin taka wasa kuma yana nuna ƙwarewa akan dukkan ababen da yake a cikin sansanin ƙungiyar. An bayyana cewa idan har bai samu mintunan taka wasanni ba ne, to tabbas zai yanke hukunci kan makomarsa daga zaran ƙungiyar ta Manchester United an buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Mainoo nan dai tafi ga kowa ma ya samu kwanciyar hankali da Allah. In kuma Allah ya rufa mara asiri a lokacin da wasanni suka ci gaba da ɗaukan ɗumi ya samu gurbin taka wasa, falillahi alhamdu. Dan ka san dama wani lokacin mintuna kaɗan suna iya sauya lissafin ɗan ƙwallo. Dama damuwar mintunan taka wasa ne. Casemiro ƙarshen kakar da ta gabata bayan zuwan Ruben Amorim ba abin da ba ci ba. Barin Manyu zai korarsa za a yanzu gashi yake fara wasanni mako bayan mako a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Gogewansa tana tallafa masa da kuma iliminsa gaskiya. Dan ka san Casemiro ba ne ba ne. Wallahi Casemiro tsohon ɗan ƙwallo ne ko shakka babu. Za mu jira mu ga al'amarin Mainoo yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin nan da 'yan kwanaki masu zuwa a daidai wannan lokaci. Marcus Rashford ana iya cewa yanzu tsohon ɗan wasan Manchester United kenan. Tunda ya ce ba zai dawo ba a cikin rahotanni ba shi da wata aniya na dawo wannan ƙungiya. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kenan Marcus Rashford din, bayanai sun tabbatar da cewa daga bakin Rashford din shi da kansa ya bayyana cewa yana gani kamar ya ɓata lokacinsa ya zauna a wani ɓangare wanda ɓangare ne na rashin takarar gani akai-akai. Yace ya ɓata lokaci da dama a wannan ɓangaren kamar da Marcus Rashford ya bayyana. Ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci abin da yake buƙata a halin yanzu shine yana buƙatar takarwar gani a wasanni akai-akai a cikin sansanin ƙungiyar da ke, tunda shi a bayaninsa ya yi adabo da ɓangaren da ya kasance ba a takarwar gani akai-akai, wanda yana ganin wannan ya bashi kuma baya a tarihinsa na murzali daga baki ɗaya. Nace to shikenan, in muka dubi masu horaswa da mun ta kaha tana sallama, kana iya cewa tabbas Marcus Rashford wannan bayanin nasa gaskiya ne. Eh ƙwarai ku ta gaske. Nace amma tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana. Rashford ɗin nan ba an ɗauki ragabar Manchester. Ka san me, akwai wani magana da manya wanda kullum in suka zo suna wannan bayanin banzan wallahi maganar su ne ke faɗo min. Ina ga Khalid na Barcelona ne ka bayani dangane da Manchester United, nace masa ai ba ni zai ga ba, manya zai ga. Sai manya zo ce ai ba laifin waɗannan mutanen ba ne, ko mai horaswa ne ake magana, ya ce laifin ƴan wasan, ƴan wasan su ne ƴan iska. Ni tun daga ranar na fara bai da hankali kan duk wani ɗan iska da zai zauna ya magana sa, wallahi sai na tsaya na kalle shi, shi ma an kalli masa kallon sama daga sama da ƙasa. Ka san akwai irin kallo da ake maka irin a tantance ka ɗin nan. Eh wataƙila ka je wajen wata irin budurwa haka za ta ɗan bincika ka gane ai. Yawa da a ce manya ba shi da aure da zai ko da shi zai kamata mai baku labarin. Yawa ɗan kalle ka sama da ƙasa ɗan tantance hakan nan ka gane lissafin ai. Yawa ko da yake za mu samu daɗi shi zai ba mu bayani cikakke.
Tunda duk dai mun san duk shige da wajen tare da shi akai. To irin wannan kallon yanzu nake musu. In na zauna sai in kalle su ɗaya bayan ɗaya, kalli kowane mutumin banza hankali. Marcus Rashford sai na bibi lambobinsa, ya ce tunda ya zauna a wajen da ba a taka rawa ne akai akai, to shi ya taka rawa akan akan shine abin da za mu tambaya. Ko kuma a'a, tunda ya zauna wajen da ba a taka rawa shi ma yana da uzurin da bai taka rawa ba. Nace to shikenan, sai mu kalli abin ta ɓangarorin guda biyu. Yanzu mu kalli Marcus Rashford shi kaɗan sa. Rashford ya shafe shekaru 9 a Manchester United. A gasar ajin Premier, kakarsa ta farko ƙwallo 5 zira, kakarsa ta biyu ƙwallo 5, kakarsa ta uku ƙwallo 7, kakarsa ta huɗu ƙwallo 10, kakarsa ta biyar ƙwallo 17. Nace yawwa, to yanzu kaga an shiga lissafin taka rawa akai akai ko? Kakarsa na gaba kuma ya zira ƙwallo 11. Nace eh to akalla dai an dan bakale a wani matakin an haura 10 a kakan wasa uku a jere. Daga nan sai koma ƙwallo 4. Nace to abin kuma haka ya koma. Daga nan kuma sai 17. Daga nan sai ƙara koma ƙwallo 7. Nace to ai ka ji jagwalgwali. Jagwalgwali ma aka kenan gabaki ɗaya, lissafin ma bai mata ba. Kuma a cikin ƙungiyar da akwai ɗan ƙwallo irin su Bruno Fernandes, wanda a shekarun da yi a Manchester United shekara 5, Bruno ya zura ƙwallaye 100 wa Manchester United. Yana da ƙwallo sama da 64 a gasar ajin Premier kacal. Kai kana nan kana gaya mana wai ba a taka rawa akai akai ƙungiyar, dan haka kai kana da uzuri da zaka kalmashi kafafuwar ka zauna ka ce ba a taka rawa ƙungiyar shi kenan. Irin wannan maganganun banzan nasu ma dai wani lokaci idan sun yi sai dai in kalli mutum kawai ɗauke idona. Wallahi dan shirme yake faɗa. Mugun shirme. Na tuna a nace akwai David De Gea wanda ya taka rawa wa Manchester United duk wannan kalubalen da aka cike na ya lashe gwarzon dan wasan ƙungiyar shekaru a jere. Na kalli Casemiro zaka cikin ƙungiyar nace wannan fa tsoho ne, babu abin da bai ci ba, amma kullum yana saka rayuwarsa da duka lissafinsa a bakin layi saboda wannan ƙungiya. Na kalli Brian Mbeumo nace wannan sabo suka siyo, amma kalli rawar da yake taka. Kai kana nan kana ci mana ina, kai ne dai kawai ƙarfin tunaninka bai kai irin nasu ba, kai ƙaramin dan ƙwallo ne shi yasa. Na ma gaya masa shi ƙaramin dan ƙwallo billahi lazi ya kamata dama shi ya samu wani ƙungiya ne wanda babu matsin lamba a cikin ta. Ka kaman Barcelona ba wanda yake tsammanin dama ya wani abu. Shi yasa yanzu dai tafi rauni da su Rafinha suka tafi rauni ma ba a ma tunanin Rashford din shine zai taka wata rawa, ana dai jiran kawai Rafinha da su Yamal su dawo ne. Shine kawai dama haka abin da ya dace da shi kenan. A shekara 27 dai ka koma zaman benci, ka zama dan wasan ko ta kwana ka ai kai asara. Magana ta gaskiya. Wallahi tallahi. Amma dai bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu dangana sansanin Barcelona tun da mun yi maganar Marcus Rashford. To mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya tare da Barcelona gabaki ɗaya sun tabbatar da cewa ɗan wasa Ferran Torres ya janye daga tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Spaniya ya dangana birnin Barcelona. De La Fuente ya ce ba rauni ba ne. Kar ma a zo a yi musu sharri. De La Fuente ya ce ba rauni ba ne. Abin da De La Fuente ya mana kenan ce ba rauni ba ne. Kawai gajiya ce da kuma aiki da yawa kafar su shi sa suka koro shi da hutu kawai ke buƙata. Na ce to shikenan mun saka a cikin lissafi kada Barcelona zo su ga mana wani abun daban. Yauwa kar ku zo ku ce mana ba abin da De La Fuente faɗa ba shi ba ne. De La Fuente ya ce ba rauni ba ne. Yauwa gajiya ce kawai da kuma aiki tukuru da kafar tai shine abin da yasa dan wasan ya janye daga togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya. An bayyana cewa ma yana iya kasancewa a shirye domin tunkarar wasa da Barcelona za ta murza da Girona a ƙarshen wannan makon kamar da bayanai suka tabbatar. To Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona bayan dawowa cikakkiyar atisaye da jerin 'yan wasan ƙungiyarsa gabaki ɗaya suka yi musamman waɗanda suke da lafiya a ranar Litinin ɗin da ta gabata, bayanai sun tabbatar da cewa ya ƙara tabbatar da shirinsa na ba da wasu 'yan takaitattun mintuna wa ɗan wasa wato Lamine Yamal karawa da Girona, kuma ana sa ran cewa zai fara kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos, ba zai buga mintuna 90 ba duka dai domin ya kasance a shirye domin tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Rafinha ko in ce ɗan wasa Lamine Yamal ya cikakkiyar atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Nace to Allah ya sa dai ta daure shine kawai fatan. Yawa dan na ga maka raunin sannan dai yadda suka je suka gaba tsiyarsa da yarinyar nan ba mu san kuma ya ne abin zai zo kasance ba gaskiya. Ko sai mun je gidan Alhaji Aliyu Salamu ta mun ci taliya ne za mu gane lissafin ba sani ba gaskiya. Yawa wallahi tallahi ba mu sani ba. Wato ba har da za mu je ma habawa ka dai dawo. Yawa ka zo za mu je insha Allah. Yanzu dan wasa Rafinha kaga yanzu kowa idan sa ya fara buɗe akan lamarin Rafinha nan, wallahi na ga maka. Ina zo na nan ne ta bayani na ci muku Rafinha shine shagya. Rafinha shine gwaskan. Ibrahim Dokin da shine fara jan hankali na kan wannan lamarin gaba fa. Ya fara cewa Rafinha ne shine mutumin da yake ƙoƙari amma muna ta hayaniya akan Lamine Yamal. Kuma wallahi na zauna dubi ba asin nasa haka ne. Babu wani dogon jawabi to wallahi yanzu idan kowa fara buɗe. Idan kowa fara buɗe dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona tana sa ran cewar dan wasa Rafinha a daidai lokacin da zai dawo akan ganiyarsa, Zai da irin matakin da ya taka rawa kakan wasan da ta gabata bayan wannan rauni da ake sa ran cewa zai karkare jinyarsa a kowane lokaci a yanzu. Bayanan sun tabbatar da cewa a cikin ƙungiyar kowa ya amince abinda Barcelona take yi gabaki ɗaya filin wasa a wannan salo da Hansi Flick yake amfani da shi, duk ɗan wasa Rafinha shine kashin bayan wannan abin. Duk sun amince saboda abin da mai horaswa Hansi Flick yake buƙata, yana buƙatar ɗan wasa ne mai kuzari, saboda ana buƙatar ababe da dama da kuzari zai a wannan salo da shi mai horaswa yake amfani da shi. To Rafinha yana ba da wannan abin, shine kuma abin da Barcelona yanzu haka ta rasa. An ga maka a jawabin mutumin ba ya ba da bayanai dalla-dalla, kuma wannan bayanan nasu sun burge ya ka ba a san cewar kakan da ta gabata shine na bi a zira ƙwallaye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Shi yafi kowa ba da tallafin zira ƙwallo wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Shine ɗan wasan da a gasar cin kofin zakaru yafi ba kowa ba da gudumawa. Shine ɗan ƙwallon da a lokuta masu muhimmanci, karawa da Real Madrid wasannin nan guda huɗu gabaki ɗaya, karawa da Bayern Munich gasar cin kofin zakaru, karawa da Inter Milan ya zira ƙwallo, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Borussia Dortmund, duk ya zira musu ƙwallaye, da su Benfica wasanni masu muhimmanci a gasar cin kofin zakaru duk ya warware musu aiki, har ya zo kankan da tarihin Cristiano Ronaldo da Lionel Messi wajen ba da gudunmawar ƙwallaye a gasar cin kofin zakaru. Nace kaga waɗannan alƙalmar ƙididdiga ne na gaskiya da suke magana, kuma lambobi ba sa taɓa yi maka ƙarya a duniyar ƙwallon ƙafa. Wala gaskiyar zancen za su gaya maka, gaskiyar zancen za su gaya maka. Sai dai a wani wajen ba sa adalci, amma lamarin Rafinha gaskiyar zancen suka gaya maka. Gudumawar ƙwallo 50 wasa ne, sama da 50 wasa ne, sai dai ka manta kawai Rafinha gwaska ne. Kuma yanzu idan kowa fara buɗe, wallahi an fara gano cewa Rafinha ne shine mutum. Kuma bayan wannan su kansu mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar, a cewar wannan rahoto, sun amince da jagorancinsa, yadda yake jagorantar 'yan wasan ƙungiyar, yana tallafa musu, yana cewa wane yi kaza, wane yi kaza, za a je ɗakin canja kaya, zai ba da goyon baya na musamman ga 'yan wasa guri kaza guri kaza, za a tambayi shawara zai ba da, zai kuma jagoranci 'yan ƙwallon ta hanyar da ya dace. Rafinha shine ɗan ƙwallon da ƙwarai da gaske Barcelona zaka take buƙatar ya murmure ya kuma da kan ganiyarsa. Bayanan sun tabbatar da cewa yana aiki tukuru domin ya murmure ya kuma shirya tunkarar wasanni, karawa da Girona ƙungiyar ƙwallon bata wato Olympiacos gasar zakaru, sai kuma wasan hamayya na El Clasico da Flick yake fatan cewa zai kasance a murmure wato a shirye domin tunkarar wannan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kwarai da gaske. Ka sa ko rahoto da na karanta irin akan hanyar nan. Aka ba wai ina nufin bakin titi ba, a irin ina tafiya a bincike bincike na akan hanya na karanta rahoton. Aka ce wai kamfanin da yake gina filin wasa na Camp Nou a halin yanzu kamfani ne wanda lokacin da aka zo takarar neman ƙuri'a ba da wannan aiki, mahukunta a cikin sansanin Barcelona da ainihin fitattun masana da suka kawo domin tantance kamfanin da zai yi wannan aiki sun yanke hukuncin cewar wannan kamfani ba shi ba ne kamfanin da ya dace. Hasali ma shine na ƙarshe a cikin lissafin, ya samu ƙuri'a wato ƙasa da 50 ma a cikin 100, ƙasa da 50 ma samu a cikin 100. Amma duk da haka aka ɗauki aikin aka bashi. Nace gaskiya dai to ya kamata a binciki shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na Joan Laporta gaskiya. Duk da gashi yanzu an bayyana cewa ana sa ran nan ba da jimawa za su karɓi dama na ganin sun karɓi bakuncin magoya baya 27,000 a wannan filin wasan, amma ba za su dawo ba sai sun samu damar karɓar bakuncin magoya baya 45,000. Nace to abin a dai binciki Joan Laporta gaskiya. Ni ba wannan ba'asin da yake ake tibarwa na maganan kamfanin wannan, anya babu hannunsa a cikin lissafin kwa, lissafin bai ji gwalgwale ba kuwa gaskiya. To shine dai gaskiya kamata a dubi lamarin gabaki ɗaya. An bayyana cewa duk yanzu haka akwai mutane a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona da suka shiga lissafin yin da za a yi su kada wannan shugaba zaɓe da za a yi na gaba wajen jefa ƙuri'u a cikin sansanin wannan ƙungiya. Sun fara haɗa kansu ne saboda sun yi imanin cewa damar da suke da shi na kada zuwa Laporta guda ɗaya ce kacal, shine su haɗa kansu a guri guda su kuma yaƙe shi ta ɓangare ɗaya. Abin da suke nazarin ya dace kenan halin yanzu. To za mu jira mu gani. Ai shekara ta 2026 ne zaɓa, 2026 kuma ta zo gaskiya. Sai sun shirya zaɓe, ba wai dare ɗaya ke samun nasara a cikin ta ba. Zaɓe na buƙatar ababe da dama. Yanzu dai shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas shi ma ya nasa bayanan. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sukar karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal da suke a daidai wannan lokaci, a cewarsa da aka tambaye shi shin me zai faɗa dangane da wannan, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba ta da wani lissafi mai kyau, ba ta son duk wani abu da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya take. Abin da suka faɗa kenan. An bayyana ko shugaban na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ya bayyana cewa za a fafata wannan wasa ne, ƙungiyoyin sun amince, magoya bayan ƙungiyoyin sun amince, 'Yan wasan ƙungiyar sun amince duka, shi yasa suka yanke hukuncin ɗaukar wannan kara su kai shi ƙasar Amurka, birnin Miami ta wannan ƙasa na ƙasar Amurka. Ya kai matakin da ya bayyana cewa ma ko gwamnati ba ta da damar da za ta iya dakatar da wannan wasan ma gabaki ɗaya. Nace Allah biya shugaba. Jabi yake gwamnati ma bata isa ta dakatar da wannan wasan ba ma gaba ɗaya, don haka sai an buga ta. Nace to wannan Allah ne kaɗai ne ya dakatar da wannan wasan kenan yanzu ka. Allah ne kaɗai ya to shine da tunda ya ce gwamnati ma bata isa ba, to kaga ko ai shikenan. Duk wani abu da aka zo matakin aka ce gwamnati ba za ta iya ba, kaga ko ai magana ya riga da ya ƙare ai. A to magana ya riga da ya ƙare shine dai. Shi dai shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya an tambaye shi an ce to shin wayya matakin Madrid ita fa? Madrid za ta iya buga wasa a ƙasar Amurka ko a'a za a iya ɗaukan wasanta daga ƙasar Spaniya a kashi wani ƙasa? Yace kai ina ba zai yiwu ba gaskiya, musamman idan aka yi la'akari da shugabanni da suke cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid har yanzu. Yace da waɗannan shugabannin nasu gaskiya abin ba zai yi ba. Yace wallahi ba zai yi ba, ina ba zai yi ba. Yace dai shi ya sani baya yaki da shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wato shugaba Florentino Perez, amma ya sani ba a taɓa yaki da Florentino Perez a nasara. Ya ce in dai ya yaƙi Perez yake samun nasara. Nace to ba. Eh, wannan ya amince cewa Florentino gwaska ne, amma kafin zuciyarsa ya mutu ne sigari takar zuciyarsa yanzu shi ma mu dangana sansanin Real Madrid din a hukumance kawai. A daidai lokacin da muke ta dakon ba'asi daga sansanin Real Madrid kan raunin dan wasa Kylian Mbappe, shin zai iya tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe Juventus da wasan hamayya na El Clasico? Dan wasan an ƙara samun bayanai daga bakin sa ƙwarai da gaske a daidai lokacin da Real Madrid take ci gaba da shirye-shiryen tunkarar waɗannan wasanni masu muhimmanci guda uku da ke tafi a gabanta, wato a mako mai kama kenan, mako mai zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Kylian Mbappe ya bayyana cewa yanzu haka tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun fara fahimtar buƙatu da ababen da suke buƙatar mai horaswa, wato Xabi Alonso yake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma shi da kansa Mbappe ya bayyana cewa suna buƙatar su ci gaba da inganta kansu inda suna so su kai ga tudun mun tsira a wannan kakar, su cimma dukkan ababe da suka tisa a gaban su a wannan shekara ta 2025 kakan wasa zuwa shekara ta 2026 kamar da Mbappe ya bayyana. Yace to a tunda kun fara fahimtar lissafin ai shikenan. Ni dai ba wannan lissafi guda ɗaya yanzu shine a zo wasan hamayya na El Clasico ku shirya tunkarar wasan buga kunne da martani, musamman bayan gwagwarmayar da kuka kakan da ta gabata a irin waɗannan wasan. Ka gane lissafin ai. Abin da muke tsammani kenan. Abin da muke tsammani kenan kawai. Yawwa, dan an doke su kara da PSG ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso babban wasa. Atletico sai da ta kai madara har biyar. Ta nika Madrid a wannan kara 100%. Ta kai su har biyar a wannan kara. Kaga an shiga lissafi na biyu kenan a wannan ɓangare na fafata manyan wasanni ba tare da ana ƙoƙari ba. Yanzu ga na uku. Ga na uku tunda sun doke Juventus gasar cin kofin Club World Cup. Ga na uku kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Barcelona. Idan har Xabi Alonso ya sani Real Madrid ba za ta yi nasara a wannan kara ba, gwanda ma kori kansa kafin su kore shi. Wato ni na ga maka tunda ni gashi yanzu Mbappe ya ce sun fara fahimtar lissafi, a to shine ne sun fara fahimtar lissafi ba. To za mu jira mu gani, mu lissafin da muka sani kawai a babban wasa ne, tunda manyan wasannin duka guda nawa ne wasannin a gasar La Liga kan dai bayan Atletico sai Barcelona shikenan. Sauran duk su Girona ne, su Rayo Vallecano da za ka yi ta binnewa, su Villarreal da aka yi dizga su ma suka zo Madrid suka cinye su, duk su ne a gasar cin kofin La Liga. Duk taka haye ne kawai, cikin sauƙi za ka murƙushe su, irin ƙashin kaza mai ɗan laushi laushin nan, ka gane, duk su ne a gasar La Liga gaskiya, abin sauƙi gare. To Kylian Mbappe ne yanzu bayanai daga sansanin Real Madrid sun tabbatar da cewa ɗan wasa ne shi wanda zai kasance a shirye domin tunkarar Getafe. Babu wani dogon zance, zai shirya domin tunkarar wannan wasa. Kazalika shi ma Franco Mastantuono abin da rahotanni suka tabbatar kenan daga birnin Madrid na cewa zai kasance a shirye domin tunkarar wannan karawa da Getafe. Ba ma shi kaɗai ba, ƙwarai ku da gaske shi Mbappe ba shi kaɗai ba, har da Franco Mastantuono. Yanzu ne ido zai yi ja gaskiya a ɓangaren Madrid, ba a ido zai yi ja amma ba sosai ba. Za mu nitsa, in muka nitsa zai yi jan sosai, saboda mun gama da labarai masu daɗi. Mastantuono zai iya buga, Mbappe zai iya buga, wannan ba damuwa. Trent Alexander-Arnold da shi da ɗan wasa Dani Carvajal bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid tana da ƙwarin gwiwa za su kasance a shirye domin tunkarar aƙalla wasan hamayya na El Clasico. Da ce to an ka ɗauki gurbin lamba biyu. An ka ɗauki gurbin lamba biyu. To rikicin kuma guda ɗaya shine yanzu rahotannin sun bayyana cewa shi ɗan wasa Zaradun Hussein Dean Huijsen zai yi wuya ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe gaskiya. Rahotannin daga majiya mai tushe fa suka ce ɗan wasan ma ana ganin ya rasa wannan kara da Getafe amma gama gaba kiɗa.
Duk da ana dakon ba'asi daga bakin mai horaswa Xabi Alonso a ranar Juma'a mai zuwa. An bayyana cewar yanzu haka mahukunta a sansanin Real Madrid ɓangaren likitoci sun shiga sun shirya Dean Huijsen domin ya kasance a shirye wajen tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus, saboda suna so ya shirya 100% wajen takawa tare da Barcelona a wasan hamayya na El Clasico na shekara ta 2025 ɗin. Kuma to abin da suka lissafa kenan, suna so ya kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa. Yace to dai yanzu Clasico din ta riga da ta zo gaskiya, kuma ya kamata mu san yadda za a yi a ɗan shirya wata dandalin wato tafka muhawara, a ɗan tafka muhawara 100%, mu sani kuma ya taliyar mu za ta kasance gaskiya. Yawwa, dan ka sani wannan shekarar fa akwai ɗiban ƴan kallo wasan hamayya na El Clasico nan. Dole mu zo mu yi dandalin magoya baya gaskiya, dole mu ji ya ne abin zai kasance ƙwarai da gaske da ɓangaren magoya baya a daidai wannan lokaci. Dole ne, a dole ne, dole ne, haba kai da ka san gidan. Bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Eh, Allah kai mu ƙarshen wannan mako ranar Juma'a mu ji ba'asi daga bakin Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.